Gwamnatin jihar Borno tare da haɗin gwiwar asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, sun ƙaddamar da wani shiri wanda ake kira da MAMI ga mata masu ɗauke da juna biyu. Ƙaddamar da shirin ya samo asali ne duba da rahoton yawan mutuwar mata masu ɗauke da juna biyu da suke yi a koyaushe, inda rahoton UNICEF ya nuna cewa an samu mutuwar mata masu ciki sama da 60,000 a cikin wannan shekarar kaɗai, wanda hakan ke nuna shine mafi yawa a duniya. Francis Busiko shine babban jami'in UNICEF a jihar Borno, ya ce wannan shirin ya daidai da tsarinsu na kula da duk abin da ya shafi mata da ƙananan yara.
As part of our efforts, UNICEF, together with other development partners, will support the state government of Borno in providing commodities, including the mama kits that are displayed here, which are easy pre-packed delivery kits containing essential items for clean and safe childbirth.
Da yake ƙaddamar da shirin, Dr. Shatima Maina, wanda ya wakilci kwamishinan lafiya, ya ce gwamnatin jihar Borno ta ƙaddamar da wannan shirin ne domin rage mace-macen mata masu juna biyu a Maiduguri da faɗin jihar baki ɗaya.
A wannan MAMI project ɗin an yi tattali na kayan da kayan haifuwa da sauran dai abin da mace take buƙata domin ta samu ta haifi jariri mai lafiya. Duk dai an kawo. Yanzu yau shi ne muka kaddamar, kuma za a ba da wannan kayan ba tare da wani biya ba. Duk a wannan ma'aikatanmu, asibitocinmu da suke ƙananan hukumomi, duk za a raba musu wannan kayan.
A yayin da ya ce za su sa ido don tabbatar da amfani da kayayyakin yadda ya kamata. Su ma wakilan ƙananan hukumomi a fannin lafiya sun yaba da wannan shirin.
Wannan kayan za a je a sa a hannun in charges ne na facility, kuma akwai digital tracking device wanda sai an tabbatar mata ta zo ta yi awon ta kafa huɗu, so huɗu kenan a cikin haihuwa cikin ta kafin a bata. In ta zo haihuwa za ake bata. Akwai record wanda za mu yi keeping, akwai tracker wanda za a yi tracking cewa a tabbatar cewa ma'aikatan lafiya sun ba ma mata sun yi amfani da wannan.
Taron ya ba wa asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, tare da jami'an gwamnatin jihar Borno damar miƙa tallafin kayayyakin haihuwa guda 3,700 da asibitoci don rabawa ga mata masu juna biyu duk lokacin da suka ziyarci asibiti, inda aka buƙaci masu ruwa da tsaki da su ba da goyon baya da tallafi wajen ƙoƙarin cimma manufar shirin. A yayin taron dai an faɗakar da kan mata wajen nusar da su muhimmancin zuwa asibiti a yayin da suke da juna biyu ta hanyar dirama da kuma wasan kwaikwayo don su fahimci saƙon da ake nufi cikin nishaɗi.
Hararrabi kuma ka ce wa ta sha hararrabi, me hararrabi zai mata?
To me ban gane wasan kice me zai mata ba ne. Ke, bari gaya miki, ba fa yau fa aka saba haihuwa a cikin gidan nan ba.